Salamu alaikum. Shawara ta, za ku yi aure ku, ku yi aure ku. Ku kaɗaita Allah, ku sa tauhidi, ku sa taqwa a lamarin ku. Tunanin cewa misali aure kaza zai kawo talauci ko aure kaza zai kawo talauci, ku sani ina mai yawan faɗa. Wani talauci fa ba ruwan shi da aure, wani arzikin ma ba ruwan sa da aure. Wata matsala ko wani ciwon duka ba ruwan shi da auren da kuka yi. Yawwa, ko idan an tsorata ku ne cewa aure kaza na kawo kaza, aure kaza na kawo kaza, wanda kuma muna faɗin cewa ko da zai kawo, to kaɗan ne daga cikin abin da yake karan kanka. Mutum nawa ne suka yi auren ɗaya suka yi arziki? Mutum nawa ne suka yi auren biyu ba su yi arziki ba? Mutum nawa suka yi auren uku suke zaman lafiya? Mutum nawa ne suka yi auren huɗu suna farin ciki da ɗaukaka? Mutum nawa ne suka yi auren biyar suna cikin tsiya da talauci? Mutum nawa ne suka yi auren shida ba ciwo ba rashin lafiya, akwai ƙarfin arziki da buɗi da wadata? Mutum nawa ne suka yi auren takwas ana talauci? Kuma nawa ne suka yi auren takwas ana arziki? Nawa ne suka yi auren tara akwai ci gaba da nasara? So da haka duk wani auren da ake magana dai mun ji in za a ɗauki tasirin su duka. Dan in na faɗa na ce burji guda biyu ne ba su haɗuwa da juna. Yanzu kamar Aƙarabu ya haɗu da Uzdu, akwai matsalan Aƙarabu ya haɗu da Uzdu, tunda ba so ake misali haɗuwar su yayi ba. Aƙarabu da Uzdu ba sa jituwa misali. Bayan haka Uzdu da Aƙarabu ba sa jituwa, Aƙarabu da Uzdu da Jadau shi ma jituwar su sai a hankali. Wannan ana duba ɗabi'a ne, babin ɗabi'a, ka gane? So da haka kowa zai iya haɗuwa da kowa, sai dai in an haɗu me zai biyo baya shine abin kalla ɗin. Yanda kin ce ai auren biyar ɗin, tunda na san mai ki kenan misali, ai auren biyar ɗin. Amma mu sani na ce tsoron talauci ke kawo talauci. Idan kana tsoron kar ka kashe kuɗi don kar ka rasa kuɗi, to definitely za ka rasa kuɗin, ko da ka kashe ko da baka kashe ba. So in za ku yi, ku fara fahimtar kanku, ku san rayuwanku tukun, ku san ku ɗin waye ku, me ke kawo maka, me yake sa bai ka samu, me yasa in ka samu baya zama, kun gane? Duka fara sanin haka. Yanzu akwai wanda za ku samu cewa sun yi aure sun shiga talauci, suna tunanin auren ne, maybe kuma a ƙaddarar rayuwarsu akwai certain age ɗin da in suka zo dama za su shiga yanayi na rashi, wanda kuma a lokacin sai daidai da sun yi aure sai su dinga tunanin ko auren ne, wanda kuma ba bai zama lallai auren ba ne. Akwai wanda misali yana wata unguwa, unguwar da yake yana ɗan fita neman shi yana samu, in ya dawo ya aure ya canja unguwa ya tafi wata unguwa, maybe kuma unguwar da ya tafi unguwa ce wacce in akwai matsala gare shi, shi ma zai zamto akwai matsala, ba zai samu ba. Wani ya aure, ɗan abin da yake sa bai wuce 50,000 ba, yanzu da ya aure ɗawainiya sun ƙaru, bayan ɗawainiya sun ƙaru kuma ga yanayin ƙasa, an shiga recession, an shiga inflation, bai yi la'akari da wannan ba, sai ga abubuwan da yake samu ba sa mishi, sai ga cewa kamar ko rariyar hannu ne da shi ko abubuwa ne ba sa wannan. So abin da ya kamata mu dinga planning, mu dinga planning kuma muna ɗora rayuwar mu daidai yanda ya kamata, mu daina hangen wani abu ko wani hangen abin da ya nesa da mu. So mafi yawan mu za mu dinga hangen kuɗi kuɗi, dukiya dukiya, kawai ka yi auren kuɗi, ka ci bashi ka yi auren biyu, da ka yin auren za ka samu kuɗi, ko ka yi auren uku, ko ka yi auren biyar misali, ko wani abu. Wannan ana ɗora ku ne akan kuna sauke, ana sauke muku da tauhidin ku ne ta wata fuskar, saboda ka ɗauki cewa ma shi auren ne ma zai baka kuɗi ai. In auren ne zai baka kuɗi, me yasa baka da mata huɗu? Me yasa baka da mata biyu, mata uku misali, ko mata biyu misali? Wai mutum nawa ne kuma suke da auren da ake ganin za su yi kuɗin ba su yi kuɗin ba? So don haka ina za ku yi auren ku, ku yi auren ku in burji ya yi kyau, yawwa, saboda akwai tasirin da in burji ma ya yi kyau ko ta masharika ba a yi, ko kallon masharika ba za a yi ba, saboda ita wace ita? Ga gwani na gwana a guri ina ake magananta. Akwai inda ba ta ba idan burji bai kyau ba sai a kalli masharika, ita kuma me take bayarwa. So wannan shine. Nagode, assalamu alaikum.